Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Sharhabil Bashir Muhammad.
To, Sharhabilu, kana ka shirya jefa ƙuri'arka a wurin zaɓe?
A'a, gaskiya, saboda asali ma ni ba ɗan Najeriya ba ne, ni ɗan Nijar ne.
To, ya kake gani, kana zaune a Najeriya, kuma kaga irin yadda abubuwa suka taho har zuwa yau ɗin nan, ranar da ya kamata a ce yau ne aka jefa ƙuri'a aka yi zaɓe, amma kuma wani dalili ya sa aka ɗage zaɓen. Ya kake kallon wannan ɗage zaɓe da aka
yi? Eh to, ba zan ji tsoro ba ko razana game da wannan abun, saboda ina ganin jam'iyyar da take kai jam'iyya ce mai adalci. Musamman mu da muke ƙasa makusanciya ga Najeriya, Nijar, mun san irin wahalhalun da 'yan Nijar, 'yan Najeriya suka sha kafin su shigo wannan lokacin da Allah ya kawo musu canji na Baba Buhari, ya taimake su, ya dakatar da ababe da dama na barna a wannan ƙasa tasu ta Najeriya. Kuma mu da muke kusa da su mun ji daɗi sosai gaskiya, saboda alkhairin hannu yana riska.
To, kana ganin cewa wannan dakatar da kuma canza lokacin ranar zaɓe da aka yi zai yi tasiri ga zaɓen ko ba zai yi ba?
A'a, ina ganin ba wani tasiri da zai yi, saboda in dai har ka san mutuncin kanka kuma kana son ci gaba na ƙasarka, to shine ka zaɓi wannan bawan Allah. Idan har kai tunani da irin wahalar da kuka baro can baya, musamman mu da muke kusa da ku, ina ga mu ba za mu manta ba irin ababen da suka faru na wasu da cewa mun sani Najeriya ta fi mu arziki, amma sai ga wasu suna shiga cikin Nijar suna neman wajen kwanciya ko da rumfa ne, saboda bala'in da yake cikin ƙasa ta Najeriya. Amma kuma Allah ya kawo musu wanda zai canza musu wannan abubuwan gaba ɗaya. Yanzu alkhairai suna zuba cikin Najeriya fiye da tsammani. Na'am, saboda haka ina ganin duk wani mutum wanda yake da ra'ayi na ci gaban ƙasar shi, kada wannan abin ya sare mishi gwiwa ya ƙi zaɓen shugaba in dai har yana son ci gaba na ƙasar shi. Na'am.
To, yanzu kana me kiran da za ka yi ma 'yan Najeriya yanzu idan an sa wata ranar da za a zo a yi zaɓe?
Eh to, kira na ga 'yan Najeriya shine su daure, su kau da kai daga kwaɗayi na zuciya da sauransu, su zaɓi wanda zai kawo musu ci gaba a ƙasarsu, wanda Najeriya ƙasa ce tana da arziki da dama. Idan dai har mutane suka bi wannan tsohon, suka taimake shi ya kai ga inda yake so, wallahi sai ta zama ƙasa ta bugawa a jarida a duniya gaba ɗaya. Na'am.